Tafsiri na kuma Ramalanu za mu ɗau haɗi saboda waɗanda kila ka saurare ko waɗanda a gani ta yanar gizo ko sauran mu da annan mutum shi fahimci wasu abubuwa waɗanda aka samu na alheri cikinta. In kana buƙatar addu'a wadda za ka ci gaba da gudanar da rayuwarka da ita, duk matsalar da za ta tunkara ka ko duk abin da tunkaro ka kai ta ɗaya ka roƙi Allah. To ga naƙalin bismillah ta ishe ka nan da haka gani. Duk ka taho ga daddare ka gama abubuwan da haka ka koma gida. A mu muna riƙa tasba, ba irin waɗancan muke ba, tasba mu inda muke. Tana tuna ma ambaton Allah, tana tuna ma tasbihi, tana tuna ma istighfari, kuma in kana da ita baka mancewa, ko tana da nata darajoji. To sai ka riƙa bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Adadin ta na mallamai masana hisabi, abin da tabbasuwa adadin bismillahir rahmanir rahimi ya ba da adadi 787. Wani ƙauli su ce 786. Ka kula, ka karanta bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim 787. Wallahi wanga naƙali na same shi ga wani babban mallami waliyin Allah wanda aka faɗi waliyi. Ya ban wagga addu'a la ya hannu da hannu. Kai wanda ma ya ce min ko haihuwa an kai ma baka na ragon suna. Ba ya ka buƙatar sati guda annan ba. Kaga sati guda ta da ita. Ko yawa asibit ana buƙatar ran juma'a a ga da rago. Ko ba haka ba? Dan gobe asibit da sahi yankewa za a yi ko? Ya ce min ko haihuwa an kai ma baka da ragon suna. To sai ka koma gida, in istighfari, in ka ƙara abin da aka yi ga daddare ka da in istighfari 11, salatu 11, hailala 11 ka yi, ana yi. In kai yan nafila raka'a biyu kuma kamin ka fara da arwala duk yayi, sai ka riƙa bismillahir rahmanir rahim, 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 787. Shi.